أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة منتصب لأداء واجب العبودية. نشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما، أدت عليه الفصاحة رواقها، وشدت به البلاغة نطاقها. اللهم صل على هذا النبي المعظم المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه الذين هم الهداة بالاتفاق، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu a wannan lokaci, a wannan rana ta Juma'a, wanda wannan rana ta dace da 29 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 4, miladiya 2022. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yardarsa ne da horewarsa ya ba mu iko muka zo wannan sallah ta Juma'a, wanda ya sanya ta wajibi akan dukkan mai imani. Kuma muna ta farin ciki da murna ganin yadda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya karrabo da mu, ya kusanto da mu ga wata mai alfarma, wata mai alheri, watan Ramadan, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم. Waɗannan ayoyi masu girma, ‘yan uwa, suna da alaƙa da juna. Wato tun daga baya, ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam, har zuwa wannan da na tsaya a yanzu, ayoyin suna da alaƙa da junansu. Wato bayani ne duk akan azumi, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya kusanto da mu da azumin. Kuma alhamdulillah muke ta shauƙi, muke ta shauƙi Allah ya isar da mu cikin rahamarsa da jin kansa saboda alkhairan da watan ya tara, wanda ba ma samun abubuwa masu alkhairi masu tarin yawa kamar a watan Ramadan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wannan watan ƙarara a cikin Alƙur'ani, wanda in ka duba Alƙur'ani tun daga suratul Aljinnati wan nas, babu watan da Allah ya ambace sai shi wannan ɗin. Shi kaɗai ne watannin nan guda biyu da Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya ce watanni a wajen Allah guda 12 ne, amma a cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma wanda kun san su ba sai mun ƙirga su ba. To amma ba wanda Allah ya ambace shi karar sai shi wannan shahar Ramadana. Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani karara da sunansa cewa watan azumin Ramadan shine allazi unzila fihi alquran. Idan mai tambaya wataƙila wani bai sani ba, to me darajar wannan wata ne? Me yasa ake ta ambatansa ne? Me yasa ake ta shauki ne? Me yasa ake ta farin ciki, ake murna? Allah ya ce saboda allazi unzila fihi alquran. Ka ji dalili kawai. Saboda a cikin sa Allah ya saukar da me? Alqur'ani mai girma. Wannan babban aiki ne wanda wannan mu'jiza ta alqur'ani, ya jama'a, mun sha faɗa cewa babu wata mu'jiza da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ita ga wani cikin annaba da manzanni kamar mu'jizar alqur'ani da aka saukar da ita da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqur'ani ita ce mu'jiza mafi girma, mu'jizar da zamani, tafiyar zamani da canja zamani baya sa ta gushe, baya sa ta dakushe, baya sa a ce an daina yayin sa yanzu. Yanzu ana sabon karni ne, a canja a kawo wani abu, kamar yadda kuke zama kuke cancanja constitution wanda kuka tsara. Ku zauna ku tsare-tsare, ku cire wani abu, ku ƙara wani abu, ku rage wani abu. To Alƙur'ani ba dama a yi wannan, saboda me? Saboda zancen Allah ne. Saboda me? Saboda yana ɗauke da gaskiya. Saboda me? Saboda Allah ya tsare shi, bata ba zai zo mar ba. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka ya jama'a, Alƙur'ani a cikin wannan wata aka saukar da shi na Ramadan. Saboda haka wata ya samu alheri dalilin saukar Alƙur'ani. Alƙur'ani mai girma mu'jiza ce. Kafirai a zamanin Annabi alaihi salam sun yi ta neman mu'jizozi, a zo musu da ayoyi, irin ayar da Annabi Salihu ya zo da ita, kamar da muka faɗa, ce ya zo da aya, ya zo da taguwa. Taguwa ta fito daga dutse tana la ilaha illallah Salihu rasulullah. Hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah. Wannan naqatullahi, taguwar Allah ce, ku ƙyale ta, fadharuha, ku ƙyale ta, ta'kul fi ardillah, ta je ta ci cikin arzikin Allah. Kar ku kashe ta, kar ku cutar da ita, kar ku yi wani abu da zai bata mata. Taguwar Allah ce. Saboda haka mutanenka suka soke taguwar Allah. Da ƙarshe Allah ya halaka su. Sai mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Walid ibn Mughira, su Abu Lahab da sauransu da sauransu, su Abu Jahali, suke nema wai su ma a zo musu da irin wannan ayoyin, irin su Annabi Salihu, irin sanda ta Annabi Musa da hasken hannu, da ayoyi dai da annaba suka zo da su can a baya. Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al-awwal wa atina thamuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba komai yake hana mu zuwa da irin wannan ayoyin ba saboda mutanen farko sun karyata ta. An zo da ita sun yi me? Sun karyata. Shi ka'ida ta Allah madaukakin sarki, in ya saukar da aya ka karyata ta, abin da zai biyo daga baya shine me? Halakarwa. Aka nuna musu in dai aya ce, Alqur'ani ce babbar aya ta wannan al'umma. Wayancan ayoyi da aka ba su Annabi Musa, su Annabi Isa, ai daga mutuwar su annabawan, ayar ita ma ta daina aiki daga lokacin. Yanzu Annabi Musa alayhi salam, ina hasken hannun yake? Babu shi, ba mu gan shi ba. Amma an gaya mana Alƙur'ani kuma gaskiya ne, amma a yanzu ba za ka gan shi ba. Cewa yana yadda sandarsa ta zama macijiya, ina macijiyar? Ba za ka ganta ba yanzu. Saboda me? Annabi Musa ya koma ga Allah. In taqala ila.